Yanzu-yanzun wasu rahotanni da muke samu na nuna cewa shugaban Amurka Trump ya sha alwashin ɗaukar mataki mai tsauri sosai kan Iran idan har ta kashe masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce sama da mutum 2,400 ne aka kashe a yayin murƙushe masu zanga-zangar da hukumomin Iran suka yi. Trump ya buƙaci 'yan Iran da su ci gaba da zanga-zangar da suke yi, yana mai ba su tabbacin cewa taimakon Amurka na nan tafe, kodayake har yanzu ba a fayyace lokacin da Amurka za ta ɗauki wani mataki ba. Akwai alamun cewa hakan na iya faruwa nan da ba da jimawa ba. Shugaban na ci gaba da tattaunawa da masu ba shi shawara kan tsaro, inda ya ce yana ƙoƙarin tattara sahihan alƙaluma kan yawan mutanen da aka kashe, tare da alƙawarin mayar da martani gwargwadon abin da ya tabbata. Sai dai ofishin jakadancin Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Trump da ƙoƙarin tayar da hankula da kuma dasa harsashen hamɓarar da gwamnatin Musulunci ta Iran. A wasu sabon rahotannin za ku ji cewa har yanzu wasu 'yan Najeriya na mamaki kan dalilin da ya sanya gwamnatin ƙasar ta ci gaba da cin bashi daga waje da kuma cikin gida duk kuwa da janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. A yayin sanar da janye tallafin man fetur da ya yi a lokacin shan rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar ranar 29 ga watan Mayu 2023, Shugaban Bola Tinubu ya ce za a karkatar da kuɗaɗen don gudanar da wasu muhimman ayyuka. Shugaban Tinubu ya koka cewa tallafin man fetur da gwamnatin ke biya na janye ɗimbin dukiyar da ya kamata a yi amfani da ita wajen samar da muhimman abubuwan more rayuwa a ƙasar. To sai dai bayan hawansa mulki a shekara 3 da suka gabata, Shugaban Tinubu ya ci manyan basuka aƙalla takwas. A wasu sabbin rahotannin za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cewa tana da bayanai kan hare-haren da Amurka ta kai kan 'yan bindiga a arewa maso yammacin jihar Sokoto, amma ba za ta fitar da su ga jama'a ba. Kakakin rundunar 'yan sandan ne ya bayyana haka a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Channels. Kakakin 'yan sandan ya ce, "A matsayinmu na rundunar 'yan sanda, mun san wasu abubuwa game da hare-haren, amma ba za mu yi magana a kai ba." Ya kuma ƙara da cewa an tura jami'an 'yan sanda domin tabbatar da tsaro a yankunan da hare-haren suka shafa, musamman bayan samun rahotannin cewa wasu fararen hula na iya samun raunuka ko rasa rayuka. A ranar 25 ga watan Disamban 2025 ne Amurka ta kai hare-haren kan 'yan bindiga a Sokoto, inda Ma'aikatar Tsaron Amurka ta bayyana cewa 'yan bindiga masu alaƙa da IS da dama sun rasa rayukansu a hare-haren da aka gudanar bisa umarnin gwamnatin Najeriya. A jiya Talata ne Rundunar Sojin Amurka a nahiyar Afirka (AFRICOM) ta sanar cewa ta miƙa wa Najeriya kayan aikin soja don tallafawa yaƙi da matsalar tsaro.